Rasuwan Sheikh Ibn Taymiyyah. Wato akwai waɗanda suke fada duk lokacin da aka ce musu su bar wani abu da bai kamata ba, cikin abin da ake fada shine su bar amfani da ruwan gawa suna sha da sauransu. Ta she su ce kamar wai Sheikh Ibn Taymiyyah, babban malamin musulunci, wai da ya rasu an wanke shi, da aka wanke shi, shi aka zuba wato ruwan shi, ruwan gawan, wankan gawan, aka zuba shi cikin wani kwano ne. Wato kuma wani lokacin ma wai ba zuba ba, amma an sa ne kowa riƙa nashi cup yana kwasan ruwan ana sha, ana sha. Wai wannan kuma duka an yi, ba yi wani abu kan shi ba. Amma wai zamani nan da an yi, shai ku ce kamar bid'a ne, bid'a ne. Wai me, wai malamin musulunci da aka ce bai yin bid'a, me ya kai kuma aka yi da wankan gawan shi aka yi wannan ana sha da sauransu? Me za ka gaya ma wannan mutane?
Na'am, wannan dalilin shine dalilin da yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wafati, ya kusa koma zuwa ga Allah, manzo Allah ya dinga maimaita hadisin Aisha cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasara wanda suka riƙe kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Sun riƙi makwantai a matsayin masallatai. Ma'ana inda mutane suke kwantawa in sun mutu, suka riƙe su a matsayin masallatai. Manzo Allah ya ta maimaita wannan hadisi. Wannan hadisin na Aisha, Abdullahi ibn Mas'udin ya ruwaito shi. Wannan hadisin na Aisha, Abu Huraira ya ruwaito shi, Abdullahi ibn Amru ya ruwaito shi. Wannan hadisin na Aisha, Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito shi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsinuwar da Annabi ya ta mai al-Yahudu wan Nasara saboda sun riƙe kaburburan annabawansa a matsayin masallatai. Menene dalilin da yasa Annabi ya ta yin wannan? Aisha ta ce falaula zalika, ba dan haka ba da an riƙi kabarin manzan Allah a matsayin wurin sallah, da an aje kabarin manzan Allah a gaba an dinga yin ma manzan Allah sujjada. Amma manzan Allah sai ya ta maimaita wa'annan hadisan, ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Dalilin da yasa aka birne shi kenan a cikin ɗakin matar shi Aisha, saboda ka a kai kabarinsa, gawarsa makabartan musulmi, a koma ana bauta masa, a koma ana yin masa sujjada, a koma a riƙi kabarinsa a matsayin masallaci. Bancin kuma ya ce Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasaran da suka riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Wannan dalili na farko. Dalili na biyu, mamaci, wato wanda yake da rai, yana da damar ya karantar, ya wa'azantar, ya rubuta littafi, ya yi sharhi, ya yi dawa. Amma da zarar ya koma zuwa ga Allah, ba zai iya mallakar hana mutane abin da suke son su yi akan gawar shi ko akan kabarinsa ba. Ba zai iya ba. Shi yasa a tsari na sunna, idan mutum ya kusa mutuwa, ake son ya rubuta wasiya cewa kada a mai kukan mutuwa, cewa kada a bi gawar shi da wuta, cewa in za a mai kabari a mai lahadu, duka ya rubuta a takarda. Kullum in zai kwanta ya rubuta wannan ya aje, yadda yana mutuwa za a zaro takarda a ce to ya hana a mai kukan mutuwa, ya hana a gawar shi da wuta, ya hana a sa shi a cikin kabarin da yake ba lahadu ba. Duk wannan ana son mamaci ya wannan. To idan muka ɗauki rayuwar Ibn Taymiyyah, in muka ɗauki rayuwar Ibn Taymiyyah, za mu ga ya ƙarar da rayuwar shi ne wajen tabbatar da tauhidi da sunna da yaƙar shirka da bid'a. Da haka abubuwan da mutane suka yi masa saboda dalilai da yawa. Dalilin farko, ya mutu a kurkuku, mutane sun ji tausayinsa, sun tausaya masa. Sakamakon mutuwar da ya a kurkuku zalunci ne na sarakuna da shugabanni, ba dan ya cancanta ya mutu a kurkuku ba. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, ya ƙarar da rayuwar shi baya son duniya, yana karantar da addini, yana hidima ga addini, yana da zuhudu, abinci ma baya cin shi da yawa, abinci ɗan kaɗan yake ci. Mutane suna ganin alamomin tsoron Allah tare da shi, suna ganin shi malami na Allah, malami mai takawa, malami mai gudun duniya. Saka sai aikin shi yana fassara maganganun shi, yana fassara abin da yake cikin littafin shi. Wannan sai yasa ya mallaki zukatan mutane, sai suka ga ya fita daban da sauran malamai.
Sai suka ji suna soyayya shi ta kama zuciyarsu. Gashi kuma an kama shi a zalunci, gashi kuma har sai da aka kai matsayin da ma ya mutu a cikin gidan yari. To wannan yasa mutane suka zo suna ta ainihin shafa gawar shi, wasu ma suna neman tabaraki da shi, wasu ma suna neman ruwan da aka mai wankan gawa da sauran abubuwan da aka yi, wanda wasu daga cikin abubuwan Ibn Abdulhadi ya kawo a cikin Al-Uqudud Durriya fi zikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan abin da suka yi, Ibn Taymiyyah in yana da rai zai ce su yi ko zai hana su? Zai hana su. Littafan Ibn Taymiyyah gaba ɗaya suna karantar da akasin waɗannan abubuwan. Da haka zalunci ne ka danganta waɗannan abubuwan ga Ibn Taymiyyah.
Na'am, Sheikh, karin bayani kuma, shin za a ce almajiran
shi da aka yi wa Ibn Taymiyyah a lokacin da ya rasu?
Na'am, Sheikh, ana ji na? Wasu
Abin da aka yi masa daidai ne, ba malamin sunnan da ya faɗi wannan.
Na'am, Sheikh Bashir, wasu za su ce
sunnan da ya faɗi wannan shi ma.
Wasu za su ce kaman in shi gawa ne ya rasu shi yasa aka yi haka nan, sai su tambaya su ce wai almajiran shi da suke na sun hana ko dai a'a haka ya koyar da su? Wasu na wannan tambaya.
Shi Ibn Taymiyyah lokacin da aka kai rasuwar shi, jana'izar shi, ba wanda ya isa ya hana mutane sai abin da suke so. Akwai waɗanda suka bayyana da tsananin ƙiyayya ga Ibn Taymiyyah, ba sa son shi a garin Dimashq. Ko ka san cewa ɓoyewa suka yi dan kan mutane su kashe su?
Na'am.
Ɓoyewa suka yi dan kan mutane su kashe su. Ba wanda zai iya controlling mutane, sun fito da fushi, an zalunce shi, an rufe shi a kurkuku don a ɓata mai suna, an mai kama karya har ya mutu a kurkuku. Mutane sun fito da fushi sun nuna soyayyarsu, maza da mata, sama da mutum guda 10,000. Ba wanda ya isa ya ce wai zai controlling mutane, ya ce wannan ya saba makarantar Ibn Taymiyyah, mutane ma su iya sauraron shi.